Salamu alaikum. Salamu alaikum. Fati, Fati. Salamu alaikum. Mommy. Mommy. Fati. Fati, bacci ake yi ke.
Me haka?
Ina yi?
Ka ga zanin lulluɓa ta fa a hannunka.
Wallahi umma, na ga ya ɗan buɗe ki ne, shine nake ƙoƙarin na gyara miki.
Ka gyara? Kake ambatan Fati har da diddike haka? Ka ga zani na a hannunka. Yanzu duk tudun nan na ni zaka kalla ka kira ni da Fati?
A wai da man dai na zo ne gida mu ɗan tattauna da ina da sallama tun da kawai muke gida.
Ikon Allah.
To shine dan wai taɓa mayafin ki.
Assalamu alaikum.
Dan da zuwa, Fati.
Na rasa me zan ce ai. Me ya faru? Baki ga kyallen zani na a hannunsa ba? Bacci nake yazo yana tashi na wai tashi Fati. Tashi Fati, wai har ni har tudun nan nawa. Ka dubi zubinta, ka dubi tuduna, ka kira ni da Fati.
Ale baba, babar ta ce Fati, yanzu abin ya tashi daga kaina ma ya koma kan babata.
Yanzu umma, dan Allah ki.
Kai kuma wane yare ne?
Wallahi yaran mu ɗaya, umma.
Yar a ina.
Wallahi umma.
A ina ba dai na saba Hausa Fulani ba.
Ba ma guji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kaikaya ni? Yau barikin kuma ta zo maka da lama'a. Kaina kuma ina cikin gida da hijabi, waje in zan fita da hijabi. Duk da haka ban nemi tsari da laya ba, sai da ka ketan hurumi ka keta hijabi. Baligi kamar ka ka keto min cikin gida ka zo ka taɓa ni.
Umma, ba komai tsakanin ai ke mama.
Ya zo ƙarshe.
Eh.
Tashin ki dai da man ne ƙoƙarin yi.
To yanzu za ka fita ko sai na haɗa maka na barin gari? Fati, haka ce tsakaninku da shi?
A'a. Umma. Ba haka bace.
To ba ni sanin. Ko za ka gida da shi ne? Ka riƙa shinshina.
Fati, ina waje.
Ba zan zo ba.
Kana waje? Ke lalle ɗan tumbe. Sannu tumbe.